ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ɗan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama wannan masallaci na Imam Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala, wanda yake wannan unguwa ta Kwankwamawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Nijar, domin gabatar da karatun littafin Kitabul Akhdari, wanda ake ma kirari da Rariya Matatar Sallah. Wannan shine majalisinmu, ma'ana darasinmu na uku a cikin wannan littafi. Za mu tashi daidai gabar da Malam yake cewa: ويجب عليه حفظ لسانه من الفحشاء والمنكر والكلام القبيح وأيمان الطلاق وانتهار المسلم وإهانته وسبه وتخويفه في غير حق شرعي. Malam ya ce ويجب عليه, yana wajaba a kan shi. ويجب عليه, yana wajaba a kan shi. Shi wa kenan? Al-mukallaf. Yana wajaba kan baligi. حفظ لسانه, ya kiyaye harshen shi. من الفحشاء, daga alfasha. Don abin da yake alfasha ne, kamar maganganu na batsa, abin da ya shahi ɓangaren namiji ya siffantar da abin da ya shahi mata, ko su mata su siffantar da abin da ya shahi al'amuran maza. Wajibi ne akan baligi ya kiyaye harshen shi daga alfasha. Wal munkar, da maganar da ake ƙi. Al munkar, maganar take mummuna, ana ƙinta. Wal kalamil qabihi, da kuma magana mai muni. Al munkar, maganar da ake ƙi. Wal kalamil qabih, mummunar magana. Mummunar magana. Wa aymanit talaqi, da rantsuwar saki. Wa aymanit talaq shine rantsuwar saki. Wa intiharil muslimi, da yi ma musulmi tsawa. Intihar shine tsawa. Kamar yadda Allah yake cewa: إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما. Kamar yadda yake cewa: وأما السائل, ko فأما السائل ne? وأما السائل فلا تنهر. To shine intiharil muslim, kada kai wa musulmi tsawa. Wa ihanatihi, da walaƙaitar da musulmi. Daga ihana ne, akan ce ahanahu, ya tozartar da shi. Shine ma'anar ihana. Wa sabbihi, shine zagi. Wa takhwifihi, da tsoratar da musulmi. Fi ghairi haqqin shar'iyyin, a cikin haƙƙin da ba na shari'a ba. Ma'ana daidai wannan gaba, malam yana son ya tarbiyyantar da baligi ya san da cewa aibukan da suka shahi halshe dole ne mutum ya kiyaye kanshi daga gare shi. Waɗannan aibuka dole ne mutum ya kiyaye kanshi daga gare su, saboda Allah ya gaya cikin Alƙur'ani cewa: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Babu wata kalma ko wani zance da zaka furtawa face Allah ya wakilta waɗansu mala'iku da suke rubuta abin da duk kake furtawa ɗin nan. وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. Da haka duk abin da kake gai, ka san da cewa akwai mala'iku waɗanda masu karamci, wanda Allah ya wakiltar da su suna ainihin rubuta duk abin da kake aikatawa.
To wannan shine babban maksudin jero waɗannan ababe. Amma malai ba da misalai da waɗansu ababe. Misali na farko alfahsha, misali na biyu almunkar, misali na uku ya ce alkalam alqabih, mummunar magana, wanda wannan kusan duk sukan iya ɗauki ma'ana ɗaya. Sai wa ayman talaq. Al-ayman jam'i ne na al-yaminu, wanda al-yaminu shine al-halif, rantsuwa. Ma'ana yana daga cikin ababen da yake wajibi akan baligi ya kiyaye kan shi daga rantsuwar saki. Shine malamai suke ce ma alhalifu bil talaq, ko kuma yaminu talaq, ko kuma aymanu talaq, rantsuwar saki. Me ake nufi da rantsuwar saki? Abinda ake nufi da rantsuwar saki shine mutum yana son ya kwadaitar a wajen aikata wani aiki. Misali, mutum ya ce wa matar shi, a yau idan baki je ziyarar mahaifiyata ba akan aurenki. Kaga wannan kwadaitarwa ne. Ko kuma yana son ya hana ta wani abu, ta ce za ta je taron buki, ko ta ce za ta je unguwa, ya ce kada ki je, ta ce sai na je. In kika je, sai ya ce akan aurenki. Wannan kaga me? Aimanut talaq kenan. Ko kuma yana son ya tabbatar da gaskiyar abu ko ƙaryar abu. Misali, yayi wata magana, sai aka ce ƙarya kake, ya ce in ƙarya yake akan auren matar shi. Ko kuma ya ce in ba da gaske yake ba akan auren matar shi. To kaga wannan shi ake kira aymanut talaq. Wanda kaga cikin waɗannan sigogin babu kalmar rantsuwa ciki, amma sai dai da kaji mutum ya yi wannan ana fahimtar me, wani lokaci yana ɗaukar rantsuwa, wani lokaci baya ɗaukar rantsuwa. Shi yasa malaman musulunci suka yi saɓani kan idan mutum ya yi irin wannan rantsuwa, kamar ya ce alayya talaq, saki ya hauni, ya ce in bai aikata kaza ba. Kaga babu lafazin rantsuwa ciki, amma kana hararo, kana jin kamshin rantsuwa a ciki, duk da babu lafazin karara. To mun san da cewa kuma shi saki akwai saki wanda yake sarihi, ma'ana karara, babu kwana-kwana, ya ce mata ya sake ta, wannan duk babu wani malamin da zai yi tawilin wannan. Kaga wannan a waje yake. Amma akwai sakin da yana ɗaukar kalma ce wanda suke ce ma kinaya, tana iya ta ɗauki muhtamila liwajhain aw akthar, tana ɗaukar huska biyu ko sama da haka. Kamar yanzu lokacin da yake cewa in kin hita akan aurenki, yana iya ɗaukar ma'anar yana nuhin saki ne a zuciyar shi, cewa in ta hita ya sake ta kawai shi kenan. Yana iya ɗauki ma'anar barazana ce yake mata, kamar rantsuwa ce, ba wai yana nuhin saki ba. To jumhurin malamai, al'a'immatul arba'a, Imamu Malik da Shafi'i da Abu Hanifa da Ahmad ibn Hanbal, mazhabobin nan guda huɗu, mazhabinsu shine idan mutum yayi yaminin talaq suka ce saki ne, suka ce saki ne. Ya ce in dai baki je wuri kaza ba na sake ki, ba ta je ba, a wajen jumhurin malamai taso. Amma Shekul Islam Ibn Taymiyya da malaman da suka yi muwafaka da shi yana ganin cewa wannan kalmar tana ɗaukar fuska biyu, da haka za a lura ne ya ratayu ne ga niyyar mijin. Idan yana nuhin barazana, ko misali yana nuhin rantsuwa, idan yana nuhin rantsuwa ko kuma yana nuhin barazana ko kuma yana nuhin saki, sai a hukunta shi da niyyar shi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyat. Da haka idan yana nuhin rantsuwa sai ba ta yi abin da ya ce ta yi ba, ko ta yi abin da ya ce kar ta yi, to a magana sahihiya sai ya yi, sai ya hudda kafara, kafaratul yamin, kafara ta rantsuwa. Amma idan ya zamanto yana nuhin sakin ne, to ta sauku. Wanda wannan shine abin da ta Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala shine rinjayar, da kuma al-lajnatu da'ima, duk wannan shine abin da suka tarjihi, suka ce ya danganta ne da ainihin niyyar mutum, ya danganta da niyyar mutum. To kaga akwai aymanut talaq, akwai kuma ta'liqut talaq. Ta'liqut talaq shine mutum ya rataye saki din Ba tare da an fahimci wani nau'i na rantsuwa ba a ciki. Muna fahimta? Kamar ya ce in rana ta hito akan auren matar shi. Ka wannan kawai ya rataye sakin ne game, babu wani kwadaitarwa ko hani ko ba ko gaskata wani abu ko karyata wani abu. A'a, kawai ya ce in dai rana ta bullo akan aurenta. Ko misali ya ce in dai wani bai zo ba yau, wane ya zo, aka ce a bai zo, ya ce yau zai zo, a ba yau ba zai zo, to shi kenan. Ya ce to in dai wane ya zo akan auren matar shi, ba tare da yana nufin nau'i na rantsuwa ba. To amma idan aka samu lafazin kamar mutum ya rantse da sakin, muna fahimta, kamar mutum ya ce ya rantse da saki, kaga nan ya yi rantsuwa da me? Da saki. Rantsuwa kuma da wani wanda ba Allah ba, shari'a ba ta yarda da shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana minkum halifan falyahlif billah aw liyasmut. Duk wanda za ya rantsuwa daga cikin ku ya rantse da Allah ko ya sha baki ya shiru, ko ya sha baki ya shiru. Kamar yadda ya ce la tahlifu bi abaikum, kada ku rantse da babanninku. Bal ma ya kai da annabi yake cewa hadisin da Tirmidhi ya rawaito, man halafa bi ghairi Allah faqad kafara aw ashraka. Wanda ya rantse da wani Allah to ya aikata kahirci, ko cewa ya aikata shirka, ma'ana shirka wadda take karama ba mai hidda mutum musulunci ba. An fahimci menene ma'ana aymanut talaq? Da haka da ta'liqut talaq da aymanut talaq a wajen jumhurin malamai hukunci su ɗaya, ba su da bambanci ta ɓangaren hukunci. Ta ɓangaren hukunci a wajen jumhurin malamai sakin yana faruwa, amma a wajen Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ko kuma Ibn Taymiyyah da wanda suka yi muwafaka da shi suna ganin yana koma zuwa ga niyyar mutum, yana koma zuwa ga niyyar mutum. Wa intiharil muslim, yi ma musulmi tsawa, wa ihanati, da tozartar da musulmi, yi mai walaƙaici. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa bi hasbi imri'in min ash-sharri an yahqira akahu al-muslim. Ya ishe ka sharri kai ma dan uwanka musulmi walaƙaici. Wa sabbihi, zagin musulmi. Zagi haramun ne, mutum ya zamanto ɗabi'ar ka ce ba ka da komai sai zagin mutane. Zagi haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sibabul muslimi fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne. To amma ku dubi wannan tarbiyya irin yadda ta yaɗu a ƙasashen mu yanzu. Yawan zagi, dattijawa ba su yi ta ba sai 'yan kaɗan wanda Allah ya kiyaye. Tsaka-tsakiya ba su yi ta ba sai 'yan kaɗan wanda Allah ya kiyaye. Su yara da matasa wannan haddith wala haraj, sai dai 'yan kaɗan daga cikinsu wanda Allah ya ma rahama. Wai har ka ga mutanenmu suna ganin wayewa ne, wai in wasa ta yi wasa tsakaninka da mutum sai ku dinga zagin juna. Sai ga mutane dattijawa, waɗansu da gyammansu, waɗansu ma da hurhura, za ka suna wasar zagi. Ko kuma ka dubi ɓangaren iyaye, musamman mata, za ka ji mace in tana kunduma ma ɗanta wani irin zagi ko ‘yarta, kai ka ce bisa tasha ne suka haɗu da ita, kamar ba ta san shi ba, an haɗu ne a tasha. Ballantana abin da ya shafi babin tsinuwa, a ce tambaɗaɗɗe, tsinanne, ragaitacce, kwasasshen albarka da abin da ya kama da wannan. Wannan duka yana daga cikin abin da ya sa tarbiyya ta lalace. Ke tsine ma ɗanki, ke kwashe mai albarka, ke tambaɗar da shi, ke ragaitar da shi, sai a waye gari in ya zama haka ɗin ke ce ta farko da zaki fara wahala. Wa takhwifihi, da baiwa musulmi tsoro, fi ghairi haqqin shar'iyyin, a cikin haƙƙin da ba na shari'a ba, a cikin haƙƙi wanda ba na shari'a ba. Ma'ana tsoratar da musulmi iri biyu ne. Akwai tsoratarwa wanda ba wai haƙƙi ne ba na shari'a. Kamar misali, ka san mutum yana tsoron wata dabba, kawai sai ka ɗauke ta ka jewa mai. Ko kawai ka zo ka tsoratar da mutum yana tsoron 'yan sanda, ka ce kai, ai duk gidanku yau kewaye yake da 'yan sanda, an ce an gano wani babban laifin da kai, da haka ana nan ana binciken ka gida-gida, layi-layi, unguwa-unguwa, alhali kuma kana gani ne don ka tsoratar da shi. To wannan baya halatta, baya halatta takhwiful muslim, tsoratar da musulmi. Ko kuma mutum ka nuna wa musulmi yuka, irin wannan za ga mutane ke yi. Mutum yana da moto sai ya ɗan yi kamar zai shiga cikin abokin shi, ko kuma ya ɗan turza shi da makami ko kuma da mota ko abin da ya kama da haka. Hadisi ya zo a cikin Sunan Abi Dawud, Annabi ya nuna sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda ya nuna musulmi makami, tsinuwar Allah ta tabbata kan shi. Idan kaga baya halatta ka nuna ma dan uwanka musulmi makami.
Wa yajibu alaihi, amma takhwif na shari'a, kamar tsoratar da mutum cikin irin abin da shari'a ta yarda da shi, cikin haƙƙi wanda shari'a ta yarda da shi, ko ma wani irin abu ne, in dai shari'a ta yarda tsoratar da mutum a ciki, baya da laifi. Wa yajibu alaihi, wajibi ne akan baligi, hifdhu basarihi, ya kiyaye ganin shi. Albasar shine gani. Anin nazari, daga kallo, ila alharam, zuwa ga haramu. Kallon haramu, kallon haramu a yau sai dai Allah ya tsare ka. Haramun ta kai inda akwai waɗansu halayyar da ko ba ka so sai ka ganta. Mace ce musulma, 'yar musulma, za ta yi wata shigar da in ka kalle ta su ɗaya, inda imanin yana da ƙarfi, ba za ka iya maimaita ba. To kaga saboda tabarruji, ta tsiraici da abun da ya kama da haka. Kuma galibi za ka ga akwai nau'uka na tsiraici da ƙasan nan ba ɗauke su komai ba. Yanzu a nan ƙasashen mu da an ga wuyan mace ko gashin kanta ko damutsanta ko kuma karan hannunta ko kwabri, ba wanda ma hankalin shi zai tashi, saboda yana ganin wannan laisa bishay, ba komi ba ne. Alhali a shari'a haramun ne mace ta bayyanar da waɗannan. Shi ya ga yana daga cikin kurakurai daga su da dama muke mata tambihi a kai. Za ga mace ta sa niƙabi, ta rufe jiki, amma kuma tuhon nata nisfu saq, tsakiyar kwabri. Ha, kaga wannan kuskure. To yanzu wani, yanzu rihe huskan ya fara zama yayi. Ku lura da kyau, za ku ga yanzu rufe huska ya fara zama yayi. Za ka sha mamaki idan ka shiga birane, sai ga mace da jupe mini, jupe buje bakin gwiwa, amma kuma da niƙabi. Kai kana ganin wannan, ka san ba addini ba ne, ka san da cewa yayi ne, ba wai addini ba ne. To haka abin da ya shafi ɓangaren salulun ne, cikin salula za a ga akwai wanda suke shiga wasa'il, kafofi na sada bayanan zamani, ko a Facebook ko kuma a irin su WhatsApp. Akwai gurfukan da na gayu ba su da komai sai tura fina-finan batsa ko kuma mata da suke tsirara, ko kuma a YouTube aka za ga mutum ya shiga yana kallon irin waɗannan ababe, ko kuma misali ya shiga cikin waɗansu mawaƙi, waɗansu site wanda za a ga, Allahul musta'an, kawai su waɗannan site ɗin aikinsu shine su aje fina-finan batsa, ka shiga ka ɗauka. Wannan duka yana daga cikin ababe na da ke sa annazar ila al-haram ya yawaita a cikin al'umma. Allah kuma ce wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Ku ce ma masu imani su mai da ganin su ƙasa, haka mata su ma. Wala yahillu lahu, baya halatta ga musulmi, an yanzura ila muslimin, yayi dubi zuwa ga ɗan uwan shi musulmi, bi nazaratin tu'zihi, da kallon da zai cutar da shi. Ma'ana an hana ka ka kalli ɗan uwanka musulmi da irin kallon da zai cutar da shi. Kaga wani lokaci ko da harare ko da kallon da ya wuce iyaka, ka yi ta kallon mutum, ka yi ta kallon mutum har ya gane kana kallon shi. Wani lokaci ma, musamman ɓangaren mata, za ga mutum yana ta kallon mace har ya bugu ga wani abu ko ya tuntuɓe ko abin da ya kama da haka. Duk wannan yana daga cikin ababen da ke kama da wannan, yana shiga cikin ababen da aka hana na hifzul basar, da kuma an hana musulmi ya kalli ɗan uwan shi musulmi bi nazaratin, da kallo wanda tu'zihi, za ta cutar da shi wanda yake kallo. Ko mutum ne ya san kanshi yana da al'ainu, ya san da yana da al'ainu, kuma sai ta gangancin kallon mutane, kallo na birgewa da ta'ajjubi, ba tare da ya ɗabi'antu ba ko ladabtuwa da abin da shari'a ta ladabtar da shi na cewa in ya ga wani abu ya sa albarka, ya ce tabarakallah ko barakallahu fika, illa an yakuna fasiqan. Wannan tashwishin su ya fara yawa. Illa an yakuna fasiqan, sai in ya zamanto fasiki. Nan da wa yake? Wa yake nufi in ya zama fasiki? Shi mai kallon ko wanda ake kallo? Shi wanda ake kallo. Illa an yakuna fasiqan, sai in shi wanda kake kallon ya zamanto fasiki, to fa yajibu hijranuhu, wajibi ne ka kaurace mai. Kamar mutum ne dan bid'a, mubtadi, dan bid'a asli, In dai mutum yana bayyanar da bid'a, yana karawar da biɗa, yana kira zuwa ga biɗa, to ƙaurace mai akai. Salaf yadda suke mu'amalantar dan biɗa, wanda ba awamu ba, gama gari ba, masu da'awa daga cikin yan biɗa, masu karawar da ita, masu yada ta, ko sallama babu tsakaninsu da magabata. In sun mutu ba su raka su, ba su raka gawarsu. In ba su da lahiya ba su zuwa ganin su. Ma'ana za a ƙaurace su don a nuna musu kyama ta abin da suke a kai don su tuba su ainihin dawo. Kogun mutum ne yujahiru bil ma'asi, mutum ne fasiki yana bayyanar da sabo, kamar yana bayyanar da shan giya ko abin da ya kama da wannan, sai a ƙaurace mai dan yawa su, ko ka ƙaurace mai dan kada ya tasiri a kanka. Wa yajibu alaihim, wajibi ne akan baligi, hifdhu jami'i jawarihi, ya kiyaye gabobin shi gaba ɗaya, ya kiyaye gabobin shi gaba ɗaya. Wa an yuhibba lillah, idan zaka so mutum ka so shi dan Allah. Ha? Wa yajibu alaihi, wajibi ne akan shi, hifdhu jami'i jawarihi, ya kiyaye gabobin shi gaba ɗaya, mastata'a, gwargwadon ikon shi, iyawar shi, gwargwadon iyawar shi. Wa an yuhibba lillah, in zaka so wani ka so shi saboda Allah. Wa yabghadha lahu, in zaka kyamaci wani ka kyamace shi saboda Allah. Wannan shi ake kira mai alwala wal bara. Ka so mutum saboda Allah, ka ƙi shi saboda Allah. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a. Da haka idan mutum kahiri ne, musulmi la yattakhidhu almu'minuna alkafirina awliya'a min dunil mu'minin. Musulmi bai riƙe kahiri yana soyayya da shi. Muna fahimta? To haka musulmi zai so masu imani, zai so yan uwan shi musulmai masu imani, zai so sahabbai, zai so annabawa da abin da ya kama da wannan. Amma akwai musulmin da ana son shi ta wani ɓangare, ana kyamar shi ta wani ɓangare. Shine musulmi ne yana kan sabo, ko musulmi ne yana kan biɗa, to za a kyamace shi da gwargwadon sabon nan nashi. Wa yarda lahu, in za ka yarda, ka yarda saboda Allah. Kamar in ka yarda da wani ko za ka yarda da wani abu, to kada ya zama to saboda duniya za ka yarda ko saboda wata manuha ta ka ta daban. A'a, ka yarda saboda Allah. Wa yaghdaba lahu, in za ka yi fushi, ka yi fushi saboda Allah. Aisha radiyallahu anha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama baya ramko saboda kanshi, baya ramuwa saboda kanshi. Idan ka taba shi ko ka shiga haƙƙin shi, sai ya ƙyale ka, ma afuwa. Amma in kana son ka ga Annabi ya yi fushi, to a taba dokar Allah. To aksarin mutane yau kuma akasin ne. In an taba Qur'ani ko an taba sunna ko an taba addini, wanda ma ya damu da magana sai a ce wai shi me ya sha mai kai, mai Qur'anin nan yana gani, mai addinin nan yana gani, kenan harkar nan ta Allah ce, Allah shi ya sa abin da zai wa mutum, a bar shi. Amma kana taba jam'iyyar shi ko ƙungiyar shi ko kana taba shi shi, to ba zai shiru ba. Wa ya'muru bil ma'ruf, ya umarni da alkhairi, wa yanha 'anil munkar, kuma ya hana abin da yake mummuna. Al munkar abin da yake mummuna, al ma'ruf abin da yake kyaukyawa. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Wannan yana daga cikin siffar wannan al'ummar Allah ya siffanta al'ummar nan da shi. Akwai masu umarni da alkhairi, akwai masu hana sharri a ciki. Kamar yadda Allah yake cewa waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Wannan dole a same su daga cikin mutane. Dole da aka samu cikin al'umma babu masu wa'azi, ba mai cewa kaza bai da kyau a bari, kaza na da kyau a yi, to Allah zai halaka al'ummar, saboda al'ummar ta riga ta kai makura a lalacewa. Malai cewa ya haramu alaihi alkadhibu, haramun ne mutum ya ƙarya, haramun ne akan baligi ya ƙarya. Ɗabi'a ta ƙarya ya ishi ƙarya muni, tana zubar maka da mutuncinka. Ƙarya yana daga cikin muninta, za ta zubar maka da mutuncinka. Duk yadda mutum yake ganin ka da kima da daraja, duk da ta tabbata a wajen shi kayi mai ƙarya, tasqutu nihaiyan, za ka faɗi shi kenan. Sannan kuma suka ce afatul kadhib an-nisyan, yana daga cikin aibin ƙarya mantuwa. Za ka zo ka yi mutum magana a yau, bayan wannan lokacin ka manta, sai ka gaya mai wani abu akasin abin da ka gaya mai da farko.
Shi yasa alkadhibu riba. Idan kai wa mutum ƙarya, kullum kana cikin shakku, kana tsoron me? Kada ya gano kayi mai ƙarya. To amma in gaskiya ka gai, daga duniya har lahira hankalinka ba zai tashi ba, saboda ka san kana kan gaskiya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Iyyakum wal kadhib", ka shedin ku da ƙarya. "Fa innal kadhiba yahdi ila al fujur", dan ƙarya takan ja mutum ta kai shi ga fajirci. "Wa innal fujura yahdi ila an-nar", shi kuma fajirci yakan ja mutum ya kai shi ga wuta. Sai Annabi ya ce: "Wala yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhib hatta yuktaba inda Allah kadhaba." Mutum ba zai gushe yana ƙarya, yana kirdadon ƙarya, yayi aiki da ƙarya a maganganun shi da ayyukan shi, kullum yana cikin ƙarya, har ya kai inda a wajen Allah za a rubuta cikin sahun maƙaryata. To kaga idan mutum ya kai wannan mataki kuma, sai dai Allah ya shiryar da shi. Saboda haka ƙarya haramun ce, ba ta da kyau. Ko da yaro ƙarami kaga ya fara ƙarya, to kai ƙoƙari ka nuna mai cewa wannan abun ɗabi'a ce mummuna. Da ita ƙarya tana da wani lalan tasiri. Idan mutum ya saba da ita, malantar shi ba ta hana shi ita. Muna fahimta? Kamar in mutum ya saba ƙarya, sarauta ba ta hana shi ƙarya, ilimin shi bai hana shi ƙarya, arziki bai hana shi ƙarya. Ba mamaki zai iya tara a matsayin shi, ka dubi shugaba, ba ka buƙatar sai ka yi talakan ka ƙarya, amma sai ga mutum ya tara mutum 1,000, 2,000, miliyan 1, ya sharara musu ƙarya ya tafi shi. Wani lokaci tun yana maganar shi ya san ƙarya yake, masu sauran ma sun san ƙarya yake. To haka za ga mutum da kuɗi, mai arziki, amma sai ya zo samu ɗan ƙaramin talaka yana mai ƙarya, wanda ka yi ƙarhin a ce ka yi mai ƙarya. To abin da ya yi muni na masu da'awa, mutum ya zo ya hau mimbari. Mimbari, in ka hau mimbari kana wakiltar Annabi ne, amma kan mimbari sai ga mutum ya yi wani ƙarya ka hanyar sauka. Wanda ga duk wannan yana daga cikin ababen da ya kamata, bal ababen da suke wajibi akan mutum ya nisance su. Wa yahrumu alaihi al-kadhib. Amma akwai nau'i na ƙarya wanda shari'a ta halatta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baya shiga cikin ƙarya wanda yake sulhu tsakanin mutane. Mutum biyu sun yi rikici, sai ka ga yi maganar da ba gaskiya ba don ka sulhanta su, wannan baya da rai. Kamar ka zo wajen wannan ka ce: "To kaga wane ya nuna min abin nan da ya faru tsakanin aikin shedan ne kawai. Ka san shedan dattijon banza ne, bai barin mutane su zauna lahiya. Da haka yana nadama, ya yi da na sani, da haka yana neman afuwa." Kuma sai ka koma wajen wancan ka ce: "To wallahi kaga na yi to da wajen wani ɗazu, shi ma ya nuna abin nan da ya faru tsakanin ku dai abin bai yi kyau ba, da haka shi ma yana neman afuwa." Kaga yanzu idan sun haɗu su biyu, kowa yana tsammanin me? Kowa yana tsammanin ai shi ya nemi gawara, wannan ma shi ya nemi gawara. Ana haɗuwa za ka ga kan ya haɗu. To wannan sulhu ne. Wa hadithur rajuli ma'a zawjatihi, haka tsakanin hirar mata da miji. Wato akwai bayanin da yake faruwa tsakanin mata da miji, musamman mace. Allah ya jarrabi mace da wani abu, babu wata halitta mai son yabo kamar mace. Ko da ta yi duk duniya muni, in ka ce ai ko hurul ini ba ta kai kyawu ba, to za ka sai ta yi murmushi da shi daɗi, ko da ta san ce a zuciyarta wallahi ba haka ba ne. To wannan irin wannan shari'a ta yi afuwa. Wal ghibatu, da gulma. Giba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara mana menene al ghiba. Yace masahabbai: "Atadruna mal ghiba? Kun san menene gulma?" Suka ce: "Allahu wa rasuluhu a'lam." Allah da manzon suka yi sani. Yace: "Dhikruka akhaka bima yakra", ka ambaci wani abu ga dan uwanka musulmi bayan babu shi nan, wanda idan ya ji shi yana kyama. Duk abin da za ka yi kan ɗan uwanka musulmi wanda idan ya ji baya so, yana kyamar shi, to wannan haramun. Muna fahimta? Amma idan ka gai wani abu a bayan shi wanda idan ya ji ba zai kyamaci wannan ba, to wannan ba a ɗauka shi matsayin giba. Sahabbai suka ce: "Ya Rasulullah, fa in kana fi akhi ma naqulu ko ma aqulu?" Suka ce ma Annabi, abin da muka gayi kan shi, idan da gaske ne yana yi ba. Misali, kaddara mutum ne mai yawan kwana, duk inda yake da ya dan zauna kwana, kuma yana kyamar a siffanta shi da wannan.
Sai ka zo ka ce, "Kai, wallahi wani akwai yawan kwana." Kaga yana kyama ai ko? Kuma siffar shi ce. Annabi ya ce, to in ka yi haka, ka ga abin da yake aikata din, to lokacin ne kai giba. Amma in abin da ka gayi ba aikin shi ba ne, faqad bahattahu, to yanzu kiran ƙarya ne kai mishi. Muna fahimta? Kaga har zaka ji wani lokaci mutane suna da zaman gwamnati jahilci, gashi mutum ya ce, "Wallahi ko yana nan zan gai." La, ba wannan ba ne ma'aunin, ba wannan ba ne ma'aunin. Haram ta dan uwanka musulmi ko da yana nan a gabanka. Sai dai akwai babubuka, ƙohohi wanda Imam Nawawi ya ƙirga guda shidda a ciki wanda ya halatta a yi da mutum a ciki. Kamar misali dan bid'a, idan ka zo ka ambaci sunan shi, ko kana tsoratar da mutane da gare shi, ko kana ganin mutane na zuwa ɗaukar ilimi a wajen shi, ka tare su, ka tsoratar da su, ku daina ɗaukar ilimi wajen wani. In ka yi wannan da nuhin nasiha, ba ɗauka shi giba. Shi yasa Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa cikin Majmu', kamar yadda yake cikin Majmu'ul Fatawa, "War rajulu mata ma azhara al munkara wajaba ar-raddu alayhi wala ghibata lahu." Duk lokacin da mutum ya bayyana da banna, to dole a mai inkari, ba ya da giba. Haka idan mutum ya zo neman nasiha a wajenka, nasiha misali, wani ya zo gidan shi yana son ya yi aure, sai ya gani ka ce, "Wani, na ji an ce kai da wani unguwa guda kuke, ko kasuwa guda kuke, ko kuna da alaka da shi, ko ka san shi. Ya zo gidana yana son in ba shi ƴata aure, me ka sani a kan shi?" To a nan wajibi ne a kanka ka ga abin da ka sani a kan shi. Muna fahimta? Ba za ka ce, "A in ne haka, in ba ba shi aure ba na ɓata aure." A'a, ƙara ka faɗi kada a ba shi auren, ya yi sai bayan an ba shi auren ya lalace. Da haka mutane musa ɗauka kamar wani nau'i ne na jin tsoron Allah kai shiru kan irin waɗannan ababe. La, wajibi ne ka yi wa mutum bayani. Ka ce, "Wallahi wani na san shi, mutumin kirki ne, yana kula da iyali, yana da kaza, yana da kaza. Matsalar su guda ɗaya, yawan sakin mata." To kaga yanzu kai mai bayani. In ya bayar, shi ya sani, in ya hana, shi ya sani. Ko kuwa a wane mutumin banza ne, mashayi ne, yana sha, ko makaryaci ne, ko ɗan danhwara ne, ko baya da sana'a. Abinda ka sani a kan shi, shi za ka yi bayani. Haka idan mutum ya zo yana son ya auri wata mace, ya tambaye ka shawara, ya ce, "Wani, na ga wata unguwarku, me ya ra'ayin ka?" Ce, "Wannan ai muguwa ce." Me ya muguntanta? Yawon dare take, wannan samarin ya ɗauke ta, wancan ya ɗauke ta, wancan ya ɗauke ta. Sai kai mai bayani. A mutum ne kirki ce, a wallahi mutum ne kirki ce, saliha, ba abin da muka sani akan ta sai alkhairi. Sai kai mutum bayani. Ko mutum ne yana son ya kulla yarjejeniyar kasuwanci tsakanin shi da wani, yana da kuɗi, yana son ya baiwa wani ai kasuwanci, sai ya zo ya tambaye ka, "Wane yana da amana? Me ra'ayinka game da shi?" Sai ka gaya mai abin da ka sani a kan shi, sawa'un wannan a babin kasuwanci ne ko babin mu'amala ne ko abin da ya kama da wannan. Wannan duk yana daga cikin ababen da ba haramun ba ne. Kamar yadda at-tazallum, idan mutum ya zalunce ka, ka zo gaban alƙali ka ce, "Wane ya zalunce ni, ya yi min kaza, ya yi min kaza, ya yi min kaza." To kaga wannan aibin shi ne kake gai bayan shi. Muna fahimta? To kaga wannan gaban alƙali idan kana so a kwato maka haƙƙinka, da sauran babuka wanda al-Imam an-Nawawi ya bayani a cikin Riyadus Salihin, ga waɗanda suke da Riyadus Salihin suna isa koma mai. Wan namima, da kuma annamimanci. Annamima shine annamimanci, ka ɗauki magana daga wajen wannan ka kai ta wajen wancan don ka haddasa fitina tsakaninsu. Ɗaukar magana daga wannan zuwa wancan da manufar haddasa fitina a tsakaninsu shine ma'anar annamima. Shi yasa Annabi ya ga a hadisin da Imam Muslim ya rawaito, "La yadkhulul jannata qattat." Duk wanda yake annamimi ne baya shiga aljanna. Kuma yana daga cikin abin da ke sa mutum azabar kabari, kamar yadda yake cikin hadisin Abdullahi bin Abbas, mutum ya zama to annamimi, kai baka da komai sai haɗa mutane. Yanzu waɗansu sharrin su ya kai inda musamman daga cikin mata, idan ta ga kishiyoyi biyu za ta shiga tsakaninsu, ta zo wajen wannan ta yi tsegumi, ta yi tsegumi, ta ɗauko, sai kuma ta kai wajen wancan, sai ta haddasa fitina tsakaninsu. Ƙarshe ko ta zama dalilin mutuwar auren ɗaya, kuma duka biyu ɗin ta rusa musu aure. To wannan duka yana daga cikin ababe na sharri da ake samu a cikin al'umma. Wal kibru, al kibru shine girman kai. Muna da alkibaru, Ka sa ma kafun kasra, ka sa ma ba'un fatha, kibaru. Wannan shine manyanta, tsuwa kenan. Imma yablughanna indaka al-kibaru, imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma. Kaga al-kibar shine manyanta, shekaru sun tafi. Amma al-kibru, ka sa ma kafun kasra, ba'un ka sa mata ɗauri, shine girman kai. Annabi kuma ya fassara menene girman kai, ya ce batur ghamtun nas wa baturul haqq, rena hankalin mutane da kuma kin karɓan gaskiya. Kamar kowa kana mai kallon hadarin kashi, kowa kana ganin ba komai ba ne, kowa kaskantacce ne, kowa jahili ne, kana kaskantar da mutane, kana ganin ba komai ba ne, sannan kuma ba karɓan gaskiya. To wannan abu biyu idan mutum ya same su, to ya samu girman kai kenan. Duk wanda zai gai magana a ce mai kuskure ne, ga dalili, a ja aya ko hadisi, ya kiya, to wannan yayi girman kai kenan. Wannan yayi girman kai. Kuma girman kai yana ɗaya daga cikin abin da ke gaugawa halaka mutum. Ku dibi Iblis, yana daga cikin abin da ya halaka shi girman kai. Kuma da dama daga cikin ɗaliban ilimi kana samun wannan siffar a cikinsu. Kamar in mutum ya riga ya yi magana, to bai waiwaya. Kawai shi in yayi fatawa, ya yi fatawa ne. Alhali wannan ba ɗabi'a ba ce ta gari. Wal ujbu, jiji da kai. Al ujub shine kanka, kai da kanka kana birge kanka. Mun fahimci jiji da kai shine al ujbu kenan. Kai da kanka kana ji da kanka, ka ce kai fa mu ba dama. Wal riya'u, ar riya shine kai aiki dan a gani. Mutum ya zo ya ta sadaka, ya ta sadaka, ya ta sadaka, sai a ce kai, wane yana sadaka, to shi dama abin da yake so kenan. To wannan baya da sakamako a wajen Allah. Gobe kiyama Allah zai cewa ka je wajen wanda kai ma ɗin nan su gani, ka je ka samu sakamako a can. To shi kuma wanda aka ce ma haka da shi karan kanshi nafsi nafsi yake, ta kan shi yake, kaga ba abin da zai iya baka. Shi yasa Allah ya ga yana daga cikin siffofin masu imani, sukan ciyar da abinci kuma suna masu kudurcewa inna ma nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Lokacin da kake aiki, kada ya zamanto baka son wani sakamako a kai ko mutane su gode ba. Shi yasa Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yake cewa majtama'a fi qalbin hubbul madhi ma al-ikhlas. A zuciya guda waɗannan ababe biyu ba su haɗuwa, son yabo da kuma ikhlasi ba su haɗuwa wuri guda. In akwai ikhlasi to babu son yabo, in akwai son yabo to babu ikhlasi. Dole sai ya zama to kana yi ne dan Allah. Da haka arriya, annabi ya gayyata cewa ita daga cikin shirka, tana daga cikin nau'uka na shirka. Akhwafu ma akhafu alaikum, ya ce ashirkul asghar. Mafi jin tsoron abin da nake ji muku tsoro shine shirka karama. Shi ya tambaya annabi, sai ya ce mutum ya tashi ya sallah dan yana ganin wani yana ganin sai ya kyautata sallah din, ko kuma riya ta takeici. Dan haka riya tana daga cikin ababe wanda suke masu muni sosan gaske. Shi yasa ikhlasi yana da wahala, dan shedan baya barin ka. Sufyan ath-Thawri yake cewa ma alajtu shay'an ashaddu alayya min al-ikhlas. Yace ba abin da yake wahalar da shi kamar ikhlasi. Dan ya kai da Ibn al-Qayyim yake cewa man ra'a nafsahu mukhlisan fa ikhlasuhu yahtaj ila ikhlas. Wai wanda yake ganin kanshi yana da ikhlasi, to ikhlasin nan nashi yana buƙatar ikhlasi kuma, saboda ma'ana babu ikhlasin kenan. Was-sum'a, as-sum'a shine yi dan ashi. Kamar mutum ya zo ya raire ƙira'a, yana daɗaɗa murya, da ce kai wani Allah ya bashi murya, to bakin sakamakon kenan. Wato matsalar kai aiki dan a gani ko dan a jiya shine mutanen da kai ma in sun yabe ka din, bakin sakamakon kenan. In ba su yabe ka ba, to kai bi babu, ba ka ga lada ta wajen Allah, kuma abin da ya sa kai na mutanen kuma baka samu ba, wanda ko da ka samu na mutanen baya da wani amfani. Idan kana son ka gane dan adam kaskantacce ne, bai cancanci kai aiki ba, kana neman yabon shi ko ya ji ya ji daɗi, ka dubi dan adam idan baya da lahiya. Mutum zai kai inda wanda dai ka sani ɗin nan mai birge ka ɗin nan, in ya kwanta baya da lahiya, Sai ka kuma kana tausaya mai. Ba rashin lahiya ba, tsuha wanda in Allah ya barka da shi, tsuha zai kai inda tayarwa sai an tada ka, a kwantar da kai, a baka abinci, a baka abin sha. Tsuha wanda ya ishe ka. Ko kuma idan ka hau wuri mai tsawo, in ka hango ɗan adam a sai ka shi wani ɗan ƙarami, ba da wata kima idan. To da haka bai kamata mutum ya wahalar da kanshi ba saboda mutane. Wal hasadu, da hasada. Hasada kuma iri iri ce, mataki ce daban-daban. Amma asalin hasada shi ne Allah ya baiwa wani wata ni'ima. Muna fahimta? Ka guraci wannan ni'imar ta kauce daga mutuna. Allah ya ba mutum sarauta, ko ya ba shi kuɗi, ko ya ba shi wani arziki, ko ya ba shi ilimi, kana hasadar ina ma dai a ce ya rasa wannan matsayin. To wannan baya halatta. Wanda ya yi muni, kaga ko wanda shi yana son ni'imar ta tashi daga gare ka ta dawo wajen shi, wannan hasada ce. Amma ba ta da muni kamar wanda zai ce ka dai rasa matsayin ko da shi ba zai samu ba. Na akwai wanda kana da arziki, hasada ta kai mai inda yana ganin ina ma dai a ce wani bala'i ya zo ya canya kuɗin gaba ɗaya, ko da shi ba zai same su ba. Ba na waye gari kai ba ka da shi ma baya da, wannan ya yi muni. Sai ma ya ce wal bughdu, da kuma kiyayya. Annabi ya ce wala tabaghadu, kada ku kyamaci junan ku, kada ku kyamaci dan uwan, kada ka kyamaci dan uwanka musulmi. Wa ru'yatul fadli, da mutun ya ga yana da fifiko, shi yana da falala akan wani shi, al ghairi kenan. Kamar misali mutum ya ga cewa shi kabilar shi ta yi ta wani, ko launin shi ya yi na wani, ko abin da ya kama da wannan. Manzo Allah ya ga hadisin da Imam Ahmad ya rawaito, yake cewa la fadla li arabiyyin ala ajamiyyin illa bit taqwa. Wanda yake balarabe ne bai yi wanda ba balarabe ba sai da jin tsoron Allah. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum inda Allah atqakum. Wanda ya kowa wajen Allah daga cikin ku shine mai jin tsoron Allah. Ma da ya ce wal hamzu wal lamzu. Wal hamzu da Hausa yadda malamai ke fassara mana shi sukan ce wal hamzu da zumɗe, wal lamzu da kyawaci. Ibn Kathir rahimahullah a cikin tafsirin shi a sura biyu, a cikin suratu Alqalam da kuma, na'am, da kuma cikin suratu Alhumaza, ya kawo maganganu na malamai game da fassara waɗannan kalmomin guda biyu, alhams da allamzu. Muna fahimta? Alhamzu da allams. Ya ce alhamzu bilƙauli, kamar aibata mutane da magana. Mutum ya zama yana aibata mutane da magana, shine bilƙauli, aibata mutane da magana. Shi kuma allams, aibata mutane da aiki, kamar da hannu, kamar ka kyamaci wani ko ka kashe ijiya ko abin da ya kama da wannan. Akwai malaman da suka ce a'a, wannan akasin haka, kamar irin su Mujahid ibn Jabr, cewa alhamzu aibata mutum bil fi'l, allamzu aibatawa bil qawli. Amma Ibn Kathir, zahirin abin da magana shi take nuna, musamman cikin suratu Humaza, ya ce alhamzu ɗin nan shine bil qawl, allamzu bil fi'li. Mun fahimci wannan da kyau? Kenan kana iya cewa wal hamzu aibata mutane da magana, wal lamzu da aibata mutane da aiki. Wal abathu da wasa. Wal abath wasa. Nan malam yana nufin wasa wanda shari'a ba ta yarda da ita ba, kamar wasa irin ta caca misali. Kaga caca wasa ce wanda ake yi kuma a ci kuɗin wani, wani ci riba, wani ya faɗi, amma cin riba da faɗuwa irin ta haram. To kaga wannan baya halatta. Ko kuma duk wata wasa wadda za su shagaltar da kai daga ibada, wanda kaga asali Allah bai halicce ka ba dan kai wasa, ba dan kai wasa. Fa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Allah ya ce ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya halicce ka ne dan ka bauta, ba dan wasa ba, dan ka bauta mishi, ba dan wasa ba. Amma wasan da babu haramun a ciki, babu ƙetare iyaka a ciki, asalin da shine mubah, ya halatta. Sai dai ita ma kar mutum ya shagaltu da ita ya kai inda zai wuce haddi. Wasukhriya, as-sukhriya shine izgili.
Kai wa mutum izgili. Ya ayyuhal ladina amanu la yaskar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Kada waɗansu daga cikin ku su dinga izgili ga waɗansu. Kamar misali yanzu kaga mutum da yagaggar riga, ya wahala, ci kai, amma wani kana jin daɗi, duk garin nan ba mai riga irin taka. Ka wannan izgili ne kake mishi. Malam ya ci gaba da cewa wa zina, da zina, wannan ya ba ta buƙatar dogon fassara. Wan nazaru ila al ajnabiyya, da kallon ajnabiyya. Anan akwai masu kuskuren fassara da ke cewa an nazar ila al ajnabiyya kallon matar mutane. To kaga ka ce mata, wanda ba mata ba kina ya halatta. An nazar ila al ajnabiyya shine kallon matar da bai halatta ka kalla ba, macen da bai halatta ka kalla, budurwa ce ko kuma tana da aure. Mun fahimta? An nazar ila al ajnabiyya ke. Wa talazzuzu bi kalamiha, da jin daɗin maganarta. Kaga masu kayan miya sai a ji tsoron Allah ke. Ni da iyakacin sani na ban san waɗanda ke hira da matan mutane gara ba sa haka kawai, ba sadaki ba komai, kamar masu sai da kayan miya. Ba mu ce duka ba, amma da dama daga cikinsu, Allahul musta'an. Kuma wata jarraba shine su matan da kansu waɗansu su idan mai kayan miyan nan baya raha, baya zolaya, sai su ce gina gina ne, ba a son sayan kaya wajen shi. To kaga wannan yanzu kuma ya fita daga haddi na sayan kaya, ya koma haddi na fasikanci da tsallake iyaka. Da haka haramun ne mutum ya dinga at-talazzuz, jin daɗi da maganar, musamman ɓangaren gayu. Za ga waɗannan gidajen kafofi na waya, za ka yi mamaki sai a ce ga wani forfait wanda za ka yi daga minuit yake fara ya ƙare ƙarfe 5 na safe. Sai ka rasa shi wannan forfait wa za a kira da shi. Sai ka isko mutum cikin ɗaki yana mace murya, maimakon a wannan lokaci ce ya tashi ya yaro wallahi yana tahajjudi, yana qiyamul layl, a yana karatun bita na shaiɗan. Minti 30, minti 50, awa 1, awa 2, mutum yana hira da 'yan matan mutane. Musamman a nan ƙasashenmu, idan mutum ya kai kuɗin aure, ba a ɗaura aure ba, to kawai sai mutane su ɗauka kawai shi wannan an buɗe mai ƙofa. Kuma wannan har ustazai ba su ta ba, da dama daga cikinsu. Kawai sai mutum kawai shi kenan ta zama matar shi. Ba wa ɗaura auren ba. Shi da kanshi ka tambaye shi an ɗaura, zai ce a'a, ya dai kai kuɗi. Kuma yana iya ya fasa, ita ma tana iya ta fasa. Kuma in ta mutu a wannan lokacin bai cin gadon ta, ba ta mai takaba. Amma kawai sai dai ke tashi ana ta hira. Wallahu ta'ala al-musta'an. Wa aklu amwalin nas, da cin dukiyar mutane, bi ghairi tibi nafsin, ba tare da jin daɗin rai ba. Wani haramun ne ka ci dukiyar mutum ba tare da jin daɗin ran shi ba. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Allah ya hana mutane su ci dukiyarsu a tsakaninsu ta hanyar damfara da yaudara da kuma hanya ta haramun. Wal aklu bis shafa'a, da ci da ceto. Me ya ceto? Ceto shine wani mutum ya nemi alhorma a wajenka, cewa ka samo mai wani abu mai unhwani a wajen wani, ko kuma ka zamanto dalilin hitar shi daga cikin matsala. Misali, mutum ne ya yi laifi, kuma ya tabbatar da cewa ya yi laifi, ya yi nadama, ya tuba, kuma sai ya zamanto kai in ka zo kai tsaye za a iya baka belin shi, a ce tunda ya yi nadama ya tuba, kuma ka zo karɓan belin shi mun baka. To sai ka ce kai ba za ka karɓo belin shi ba sai an biya ka. Wannan ci da ceto kenan. Ko mutum ne yana son bashi a wajen wani alhaji, shi bai iya zuwa wajen shi kai tsaye ya samu bashi, amma kai kana iya zuwa ka ce ka san na zo wajen shi ko miliyan 100 kake so zai bayar, eh, to nawa za ka bani? Wannan haramun ne, baya halatta. Ka taimaka ma ɗan uwanka musulmi, ka yi mai wannan ceton. Annabi ya ce, "Ishfa'u tu'jaru." Ku nema ma ƴan uwanku ceto sai ku samu lada. Haka koda kamar yadda ya zo a cikin wani hadisi wanda Imam Albani ya hassana shi, annabi ya ce koda ka yi wa mutum ceto, kamar ba ku yi shinga ba, ka yi mai wannan ceton sai ka tahiyar ka gida, sai ya tura ma kyauta, riba ne ka ci ta, haramun ne, baya halatta. Muna fahimta? Wanda wannan kuma yana da yawa a cikin Al'umma. Aw biddini, ko mutum ya ci da addini. A cikin waɗansu bugu wannan ana sa mai fataha wani lokaci, aw biddain, addain kuma shine bashi. Amma abin da yake zahiri, wallahu a'lam, shine biddin, mutum ya ci dukiyar mutane da addini, ma'ana ya hito da tuhon addini dan ya tawawashe dukiyar mutane. Ko mutum ya zo ya yi wa'azi, ashe manufar wa'azin shine mai ya cika aljihu, ko ya ce ana son a gina makaranta, ana son a gina rijiya, ana son a gina masallaci, sai ga mutum ya kwashe kuɗin mutane ya yi gaba. Wa ta'khiru salati an awqatiha, da jinkirtar da sallah daga lokutanta, wannan duka baya halatta. Haramun ne musulmi ya jinkirtar da sallah daga lokacinta. Allah ya ce fawai ara'aita alladhi yukazzibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'am al-miskin. Sai ya ce me? Fawailun lil musallin alladhina hum an salatihim sahuna. Mutum ya jinkirta sallah azhar sai la'asar ta iskota, ko la'asar sai magriba, ko magriba sai lokacin da ya ga dama, asuba sai rana ta hito, wannan baya halatta. Wala yahillu lahu, baya halatta ga baligi, suhbatu fasiqin, yayi abuta da fasiki. Duk wanda yake fasiki ne, kar kai abuta da shi. Da annabi ya ce la tusahib illa mu'mina, kada kai abuta sai da wanda yake mai imani. Saboda galibi kuma in kai abuta da mutum zai tasirantu, ko ya tasirantu da kai, ko kai ka tasirantu da shi. To amma in ka ga mutumin wannan fasiki ne, in ka kusanto shi, kusantowar shi za ta sa ya fahimci gaskiya ya tuba, kana zuwa kana mai wa'azi, wannan baya da laifi. Bar wannan abu ne wanda ana kwadaitar da kai. Amma ka mai da fasiki ya zamanto abokinka, yana kan fasikancin shi ba niyyar bari, ka yi mai wa'azi banza kuma kana abuta da shi, to wannan zai cutar da kai, baya halatta gare ka. Wala mujalasatu, ko ka dinga zama da fasiki. A waɗansu nusakh wala mukhalatatu, ko cakuduwa da fasiki, duk ma'anar su guda. Kamar yanzu misali, mutum ya mai da 'yan ƙwaya su ne abokan zaman shi, ko barayi su ne abokan zaman shi, ko 'yan shan giya. Kaga ai ko a Hausa me aka ce? Abokin barawo barawo. 'Yan sanda suka duro, gaba ɗayan ku za su kwashi, ba ruwansu da kai aboki, a ka sha ko baka sha ba. Malai ci gaba da cewa li ghairi darurati, mana baya halatta ka zauna da fasiki, sai ce li ghairi daruratin, ba tare da wata lalura ba, kamar ko mota ta haɗa ku, ko kuma wata ma'aikata ta haɗa ku, ko wani abu ya haɗa ku wanda lalura ce, wanda ba yadda ka iya, dole sai ya zauna tare da kai, to a wannan halin ba ka da laifi a ciki. Wala yatlubu ridal makhluqina, kada baligi ya nemi yardar halittu, bayin Allah da Allah ya halitta, bi sakhtil khaliq, cikin abin da zai sa Allah hushi. Duk abin da za ka yi wanda zai sa mutane su yarda da kai, amma kuma yana sa Allah hushi, to wannan haramun ne ka yi shi, ko da mahaifinka ne ko mahaifiyarka ta saka. Ba a neman yardar mutane cikin abin da yake husata Allah. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah da ya tsarkaka kuma ya ɗaukaka yana cewa wallahu, Allah, wa rasuluhu. Wannan ayar sai kun natsu. Wallahu, Allah, wa rasuluhu, da manzon shi, ahaqqu, shi ya cancanta, an yurduhu, su nemi yarda shi. Kaga bai ce an yurduhu ma, tunda asalin magana Allahu wa rasuluhu ne, Allah da manzon shi. Sai aka ce ahaqqu, shi ya cancanta, sai ya ce an yurduhu, su yardar da shi, in kanu mu'minin, in sun zamanto masu imani. Kaga a huska ta i'rabi wanda yake da zahiri, Allahu mubtada ko abu ce, akwai masu fahimta? Tayyib, Allahu mubtada kenan. Wawun ɗin nan wawul atafi ce, rasul ma'tufu ne akan lafzul jalala. Ahaqqu shine khabar na me? Allahu. An, bai ji ba? An ɗin nan masdariya ce kuma tansibu, masdariya ce kuma nasiba. Yurduhu fi'li ne mudari'i, ha, mansubun. Sai hu ɗin nan a matsayin maf'ulun bihi take. To kaga a nan ahaqqu ɗin nan ita ce khabar na Allah. Amma Sibawaihi a i'rabin shi yake cewa asalin maganar yadda take, wallahu Wa rasuluhu ahaqqu. Yace Allahu ɗin nan mubtada ne, rasuluhu mubtada thani, khabar din shi shine ahaqqu. Muna fahimta? Saboda ahaqqu ɗin nan yayi kusa ga rasul, da haka ahaqqu sai zamanto khabar ne na rasul. Shi kuma Allahu khabar din shi muqaddar ne, dalla alaihi khabarur rasul. Ma'ana kamar ya ce ne, wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu wallahu kadhalika. Muna fahimta? Ko kuma Allahu ahaqqu an yurduhu wa rasuluhu kadhalika. Allah shi yayi cancantar a nemi yardan shi, haka manzon shi ma. An fahimci ma'anar aya yanzu kenan? Wallahu, Allah, wa rasuluhu, da manzon shi, ahaqqu, shi yayi cancanta, kamar yadda shi ma Allah shi yayi cancantar an yurduhu, a nemi yardan shi, ana yardar Allah da manzo kenan. In kanu mu'minin, idan mutane sun zama to masu imani. Wa qala alaihi salatu wassalam, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la ta'ata li makhluqin, babu biyayya, babu da'a ga halitta, fi ma'siyatil khaliq, a cikin sabon Allah. Duk wata halitta da ka sani a duniya duka, babu halittar da dalilin ta za a saba ma Allah. Idan haƙƙin Allah ya gamu da haƙƙin wanda ba na Allah ba, to haƙƙin da ba na Allah ɗin ba shi zai haƙuri a yi haƙƙi na Allah. Da haka uwaye su san iyakacin haƙƙinsu, kuma haƙƙinsu ba ɗaya yake da na Allah ba. Da wani lokaci za a ga uwaye suna son sa ‘'ya'yansu sabon Allah, ɗan sai ya ƙiya, sai ta ce zan tsine maka. Ko kin tsine mai, ba abin da zai mai, saboda haƙƙi ne na Allah ya ɗabbaka, ba haƙƙin ki ba. Muna fahimtar wannan? To wannan hadisi, hadisi ne sahihi. Sheikh Al-Albani ya inganta shi fi iddatin min kutubi, yana daga cikin Silsilatul Ahadith Sahiha da kuma Jami'us Saghir. Yace wala yahillu lahu, baya halatta a gare shi, an yaf'ala fi'lan, baligi ya aikata wani aiki, hatta ya'lama hukm Allah fihi, sai in ya san hukuncin Allah a cikin wannan aikin. Hukuncin Allah ko halal ne, ko haramun ne, ko makruhi ne, ko wajibi ne, dole kafin ka aikata aikin sai ka san hukunci. Wannan shine asali. Asali ba ka aikata wani aiki sai ka san hukuncin aikin da za ka aikata. Mutum yana iya cewa ban sani ba, sai ya ce wa yas'al ulama. In baka sani ba, ka tambayi malamai. Idan baka sani ba, sai ka je ka tambayi malamai. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Malaman kuma ba kowane ba, sai ya ce wa yaqtadi, yayi kwaikwayo, bil muttabi'ina, ga malaman da suke bi, li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wanda suke bin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A shi kaga mai Ahalari bai ce ka bi dan bid'a ba. Wana fahimta? Za ka yi riko da sunna ne. Wa wani malami ya ce in ka zo fassara sai ka ce wa yaqtadi, ya yi kwaikwayo, bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin, ya yi kwaikwayo da masu dagaggen wando da masu gemu. Ya ce wannan shine fassara, saboda su ne ke riko da me? Su ke riko da sunna. Da haka malamai ba kowane malamai, iri biyu ne. Akwai ulama usu, miyagun malamai. Akwai malamai da suke rabbaniyun, malamai ne na gari. Ga siffar su malam zai ba da. Yace su ne allazina yadulluna ala ta'atillah, su ne da suke nuna maka da'ar Allah, biyayya ga Allah, yadda zaka bauta ma Allah. Wa yuhadhiruna, suna tsoratarwa, min ittiba'i shaytan, min ittiba'i shaytan, daga bin shaytan. Kamar yadda Allah ya ce wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bi hanyoyin shaytan. Malaman Allah wannan shine siffar su. Malamai na Allah ba wai suna kiran ka ba ne zuwa ga kansu, a'a, suna kama hannunka ne su nuna ma ga hanyar da ke kai ka ga Allah. Hanyar nan kuma in ka bi ta za ta batar da kai. Wannan shine aikin malamai. Malamai ba su da aikin da ba wannan ba, nuna ma yaya za ka kai ga Allah ka tsira duniya da lahira, yaya za ka kauce ma bata. Amma duk malamin kaga yana kira zuwa kan shi, har ta kai ga yana kira a yi mai sujada, to wannan ɗagutu ne, ba malami ne ba. Wala yarda li nafsihi, kada baligi yardan ma kanshi, ma radiyahu al-muflisuna, abin da talakawa suka yardan ma kawunan su. Al-muflis shine matsiyaci. Annabi ya tambayi sahabbai, atadruna man al-muflis? Kun san wane ne matsiyaci, talaka wanda bai da komai? Suka ce al-muflisu fina man la dinara lahu wala mata. Yace, suka ce talaka a cikin mu shine wanda baya da dinari Kuma baya da kaddara wanda zai kai kasuwa ya sayar ya samu kuɗi. Annabi ya ce al-muflisu, talaka na gaskiya, man yati yawmal qiyama, wanda zai zo ran tashin kiyama, bi salatin wa zaka, ya zo da sallah, ya zo da zakka, ya zo da azumi, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, amma wa ƙarshe ta mahada, ya zagi wancan, ya yi da wancan, ya ci haƙƙin wancan, ya danne haƙƙin wancan. Fa yu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, sai a dinga ɗiban ladar shi. Lahira babu abin da za a biya ka da shi sai lada. Da haka duk wanda ya taushe haƙƙin wani, sai a ɗibi cikin ladar mutumin, sai a ce wani ga haƙƙinka, wani ma ga haƙƙinka, wani ma ga haƙƙinka, har ya kai inda wani an gama rabe ladar shi. Kuma sai a bincika, har yanzu akwai masu bin shi bashi. To sai a ce to ku masu bin bashin suna da zunubi, sai a ɗauko daidai zunubin da ya dace da haƙƙin, sai a ɗora mai kuma amso zunubin wanda a ɗora. Sannan fa yusaqu ila jahannam, sai a kora zuwa jahannam. To wannan shine talaka matsiyaci na lahira kenan, wanda ya zo da lada da aiki gashi nan masu yawa, amma kuma abin da suka kai shi huta. Wannan shine al-muflis. Malai ce alladhina da'at a'maruhum, su ne wanda rayuwarsu ta ƙare, fi ghairi ta'atillah, a cikin da'ar wani da ba Allah ba ta'ala. Fa ya hasratahum, kai can bacin ransu, wa ya tula buka'ihim, kai can dogon kukan da za su yi, yawmal qiyama, ranar tashin kiyama. Nas'alullah subhanahu, muna roƙon Allah wanda ya tsarkaka, an yuwaffiqana, ya sa mu dace, littiba'i sunnati nabiyina, domin bin sunnar annabinmu, wa shafi'ina, da mai cetonmu, Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wanda shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za ku ga a yau mun yi karatu mai yawa saboda wannan duka mukaddima ce. Asalin maksudin littafin shine faslun fi tahara. Gobe sai mu tashi akai insha Allah ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.